همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya ba mu aron rayuwa da lafiya da dama ta sake haɗuwa a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin ayoyin da ya ƙunsa da manufan fahimtar saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Muna fatan Allah ya datar da mu ya zuwa ga daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta na ilimi. A jiya mun kwana aya ta 73, da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ambata mana wasu alkawari da aka yi da Banu Isra'il, Yahudawa kenan, kuma suka saba wa'annan alkawurra, biyo bayan faɗinsu da suke cewa lan tamassanan naru illa ayyaman ma'duda. Suna cewa su ko za su shiga wuta ba za su jima ba, ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu za su yi a wutan jahannama. Suke cewa kwana 40. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, Allah ta'ala yake cewa attakhadhtum inda Allahi ahda, shin kun riƙe wani alkawari ne a wurin Allah akan wannan? Mana babu wani alkawari da suka yi da Allah madaukakin sarki akan wannan da su, domin da sun yi alkawari da Allah, Allah baya saba alkawari. To shine Allah ya fara ambato mana alkawuran da aka yi da su suka saba. Wancan shaci faɗi ne kawai suke yi cewa su ‘yan aljanna ne, ba ma ɗan aljanna sai su, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum. Wannan buri ne kawai, shaci faɗi ne, magana ce ta fatan baki. Amma ga alƙawuran da aka yi da su suka saba. Allah ta'ala ya ambata mana guda takwas a jiya. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Tauhidi, jama'a, tauhidi shine mafi girma a dukkanin haƙoƙa da ake buƙata mutum ya kiyaye a alaƙa shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da bawa zai yi, idan ya rasa tauhidi, to ya rasa foundation da zai gina wannan abu da yake buƙata ya samu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Jama'a, muna fahimta wannan da kyau? La ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Sannan kuma iyaye su kuma a kyautata musu. Wannan shine alkawari na biyu. Idan mutum ya bauta wa Allah madaukakin sarki, ya bi Allah sawu da kafa, amma ya saba wa iyaye, Allah ba zai karɓi bautansa ba, domin Allah ya ɗamfara bautansa da kaɗaita shi da kuma yi wa iyaye biyayya. Wa dhil qurba, abu na uku kenan, a ba da haƙƙin wanda suke makusanta, ‘yan uwa da suke makusanta da ‘yan uwa na nesa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ‘yan uwantaka na jini tsakaninka da su, to wajibi ne ka ba su haƙƙinsu na kyautatawa, na sada zumunci, na mu'amala mai kyau. Wannan na daga cikin alƙawarin da aka ɗauka da Banu Isra'il. Waliyatama shine na huɗu, alƙawari cewa su iya bakin ƙoƙarinsu wurin kula da marayu. Marayu suna da haƙƙi a cikin al'umma. Manzon Allah ya ambata mana cewa inna ma turzaquna bi du'afaikum, ana muku arziki ne, ana jin kanku ne albarkacin masu rauni a cikinku. Ashe kenan a lokacin da Allah ya tallafe ka, ya maka wani tagomashi a rayuwa, Tuna cewa akwai albarkan waɗanda suke masu rauni a tsakankaninka da su, da haka ka isar da wannan haƙƙin. Wannan na daga cikin abin da aka yi alkawari da Banu Isra'il. Wal masakin, na biyar kenan, miskinai, talakawa, fakirai, wanda ba mutuwan zuciya ce ta hana su samun abin da suka samu ba. Domin duk yadda mutum ya kai da komowa don ya samu wani abu, sai abin da Allah ta'ala ya ga dama ya samu. Zai yiwu wani ya tafa fituka, ya fito tun safe yana neman abin da zai yi domin ya rufa wa kanshi asiri, ya hana kanshi roƙo, amma kuma bai samu ba. Zai yiwu ya zo ya kasa kayan kasuwanci da zumman ya siyar, ya samu riba, ya ci da iyali, sai kuma ya samu asara a wannan kasuwancin. Zai yiwu ibtila'i ya auka mishi. Da haka irin wannan yana da buƙatan a taimaka mishi. Yana daga cikin alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da Banu Isra'il. Wa qulu lin-nasi husnan, wannan shine na shida. Idan za ku yi magana da mutane, ku faɗa musu magana mai daɗi. Ba a son ya zama a lokacin da kake mu'amala da mutane, magananka da su magana ce mara daɗi, ko kuma ya zama kana yaɗa maganganu marasa daɗi a tsakankanin mutane. Da an ji sharri daga wurinka yake fitowa, da an ji wani labari mara daɗi daga wurinka yake fitowa. Gulma, ƙazafi, cin naman ɗan uwa, zagi, habaici, bai kamata a ce ya fito daga wanda yake tsoron Allah Maɗaukakin sarki ba. Ko wa'azi za ka yi, ana son udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Da'awa ya zuwa ga hanyar Allah ana yin ta ne da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Ta haka manzon Allah ya jawo da yawa suka shiga musulunci, ba ta hanyar kaifin harshe ba, ba ta hanyar zagin mutane ba, ba ta hanyar aibata su ba. Shi yasa sai kai mamaki a wannan zamani namu, mumbari na ilimi ya koma mumbarin raddi. Kaga wani shi ba shi da wani aiki sai raddi ga wani, raddi ga wani. Wani abin da zai baka tausayi ma, sai ga mumbari na huɗu ba, inda ake sa ran a isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah ga al'umma bayan Allah, amma sai ka samu wani shi kawai kanshi yake bawa kariya a mumbari na huɗu ba. Gaba ɗaya an sauka daga layi, an sauka daga turba. Inda ma ba kanshi kariyar ne kaɗai da da sauƙi, sai ya zama kuma a cikin wannan maganganun da yake yi yana aibata wasu, yana zagin wasu, yana faɗin maganganu marasa daɗi akan mutane. Laifi guda biyu kenan: sauka manhaji da kuma keta alfarman mutane. To wannan ba abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba, kuma ba koyarwar manzon Allah ba ne. Wa qulu lin-nasi husnan. Na bakwai, wa aqimus sala, ku tsaye da sallah. Abinda ake nufi da tsaye da sallah shine yin ta yanda ake so bawa ya yi ta, yin ta bisa cikan sharuɗanta, ka yi ta akan lokaci, ka yi ta da haƙoƙinta duk da ake buƙata. Ba a son bawa ya zanto yana sakaci da gangan, lokacin sallah ya shiga har ya fita bai yi sallah ba, daga baya ce yana ramawa. Wannan ganganci ne, saɓon Allah ne mai girma. Ta'khirus salati an awqatiha babban laifi ne a cikin kaba'irul zunubi. Babu laifi ga wanda bacci ya ɗauke shi ko mantuwa ko wani dalili yasa bai yi sallah akan lokacinta ba, amma wanda haka nan kawai saboda al'amarin duniya ya bar lokacin sallah har ya fita bai yi ta ba, wannan baya cikin wanda suke iqamus sala. Bai tsaye da sallah ba, ya dai yi sallah kawai. Kuma Allah ta'ala cewa a tsayi da sallah, tsayi da sallah bai tabbata sai an tabbatar da haƙoƙinta, yin ta akan lokaci, yin ta cikin natsuwa, natsuwa kala uku gaba ɗaya ana buƙatar duka a same ta a lokacin da mutum ke sallah. Kada ya zama mutum ya rasa natsuwan zuciya a lokacin da yake sallah. Akwai wanda da zaran ya kabbara sallah, ya yi kabbaran harama, to a lokacin yake fara wasu lissafe-lissafe, musamman a ce mamu ne shi. Lokacin yake shiga tsindim cikin al'amarin duniya, wasu abubuwan da ya manta da su a lokacin yake tunowa, wasu files files da ya bari a ofis bai gama da su ba, a lokacin yake tunanin ya za a yi da su. Amma fa daidai wannan lokacin ana buƙatan a ce yana munajati ne da Allah subhanahu wa ta'ala, gaba ɗaya zuciyar shi ta bauɗe ta yi wani wuri. To wannan akwai abun tsoro ya gama sallah kuma Allah ya jefe shi da sallah za shi bai karɓa ba, dan bai nufaci Allah ba. Ana son a samu natsuwa ta gabbai, ba a son ya zama mutum ya zo sallah, ana sallah yana soshe-soshe, Yana waige-waige. Za a ga wani shi yadda ka san an bashi gadin masallata din idan ana sallah, ya waiga nan, ya kalli can, ya duba nan, ya duba can, duk ana sallah ba. Kan shi yayi sama, kan shi yayi ƙasa, can ai nan ai nan. Manzo Allah yake cewa waɗanda suke daga kawunan su ana sallah ba su jin tsoron cewa idanuwan kansu dawo, mutum ya dawo makaho. Mana ashe girman laifin ya kai matsayin da inda mutum ana sallah zai daga kai ya kalli silin, ya kai matsayin laifin ya kai a ɗauke idon kada ya dawo da gani, a shafe ganin gaba ɗaya saboda girmansa. Kun ga wannan ya nuna cewa ashe natsuwa a sallah na daga cikin abin da ake cewa iqamus sala, tsaye da sallah. Idan mutum ya zanto babu natsuwa a sallansa, to wannan ya rasa abin da ake buƙata mafi girman a sallah. Akwai sahabin da ya yi sallah gaban manzon Allah, manzon Allah ce mashi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Da yawan malamai suka ce abin da ya rasa a sallan shi natsuwa. Kawai yana yin sallah ne yan faki ba yawa sai tarin zunubi. Kuma abin da zai baka mamaki shine mun shigo watan Ramadan, wata wanda ake bukatan a riƙa qiyamul laili. Manzo Allah ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Abin da zai baka mamaki sai ya ga masallatan da ake karanta aya ɗaya aya biyu sun fi cika akan masallatan da ake tsayuwa sosai a yi sallah. Za a ga har faɗa wa juna ake cewa mu je masallaci kaza, masallacin wani ko masallacin su wani ko masallaci na wuri na anguwa kaza. Ai a cikin minti 15 an gama tarawihi, minti 15 an yi tarawihi an gama, kuma ka ce kayi qiyamul laili, kana sa ran ka shiga cikin man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Da irin wannan wallahi Allah ya wuce mai wasa da shi. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Kakka yadda ka maida al'amarin addini ya zama abun wasa. Akwai wata sallah da na taba gani ana yawo da ita a social media, za a ga a numfashi ɗaya mai limamin ke karanta Fatiha a numfashi ɗaya, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ka ji dallin ƙarshe kawai, ka rasa duk sauran ayoyin nan suka yi, kawai dai ka ji dallin, ka ji alhamdu a farko, ka ji dallin. Kafin a ce ko da ke su ma masu cewa amin din, na ga duk da mamun da limamin duk irinsu ɗaya, su ma amin an gama. Kawai sai karanta da ya karanta sura wani ma gane na karanta ba, kawai sai ruku. Ana ruku, Allahu akbar, sami Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan fa wai ba suna comedy ba ne fa, wai su ibada ba suke yi fa, ibada suke kuma suna fatan Allah ya karɓa. Wallahi ba ruwan Allah da irin wannan sallah. Shi ake ce ma nuqratul ghurabi, mutum ya zo yana sallah irin koton kurciya, ba ruwan Allah da wannan sallan. Allah ya tsare mu. Wannan shine alƙawari na bakwai. Wa atu zakata shine na takwas, a ba da zakka. Allah subhanahu wataala ya riƙe wa'annan alƙawari guda takwas ga Banu Isra'il, amma dukkanin wa'annan alƙawurran ba su cika su ba. Thumma tawallaitum, sai suka juya baya. Allah ta'ala yana faɗa musu thumma tawallaitum, sai kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai 'yan kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'riduna, alhali kuna masu juya baya daga barin wannan biyayya ga wannan umarni. Ashe kenan wannan ke nuni da cewa aljanna ba da buri ake samunta ba. Ai su burinsu ne suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ta'ala ya ce tilka amaniyuhum, ai buri ne kawai suke yi. Ashe aljanna ana samunta ne da aiki. An yi alkawari da su su aikata wa'annan ayyukan, ba su yi ba, amma kuma suna burin samun aljanna. Allah ta'ala ya ce ba za su samu ba. Ashe kada mutum ya yaudari kansa. Tabbas Allah ta'ala mai yalwar rahama ne, mai yalwan gafara ne. Haka Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Yi wa bayina albishiri cewa lalle ni ne mai gafaran nan, mai jin kai, mai lulluɓe zunubai, mai kau da kai akan sabo. To amma kuma sai ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Yanda ya ce ai bishara cewa yana gafara, haka kuma ya ce ai gargaɗi cewa shi yana azaba mai raɗaɗi, ba wanda ya kai shi azaba irin tasa. Ashe wanda ya abin kirki ne zai samu wancan bisharan, wanda kuma ya akasin haka zai koma ya zuwa ga wancan tashin hankali. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala sai ya ce wa iz akhadna mithaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Na'am.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما يعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza akhadna mithaqakum, tuna musu lokacin da muka riƙi alƙawarinku, Yahudawa kenan, la tasfikuna dima'akum, kada ku riƙa zubar da jinainanku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku riƙa fitar da kawunanku daga gidajenku, thumma aqarartum wa antum tashhadun, sannan kuka tabbatar da wannan alkawarin cewa lallai an yi shi tsakaninku da Allah, wa antum tashhaduna, alhali kuna masu shaida akan haka. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amfani da lafazin la tasfikuna dima'akum, bai ce la yasfiku ba'dukum dima'a ba'din ba, saboda a lokacin da ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa kamar ya kashe kansa ne. A lokacin da ka taɓa naka ka musguna mishi, ko da ka ji daɗi, to a lokacin kaman kanka kai mawa. Allah subhanahu wataala ce innamal mu'minuna ikhwatun, abinda aka sani game da al'amarin muminai ‘yan uwan juna ne. Yanzu Allah ya ce kwatankwacin muminai wurin ƙaunan junansu da tausaya wa junansu kaman kwatankwacin jiki guda ne. A lokacin da wata gaba a jiki take cikin zugi ko raɗaɗi na wani ciwo, dukkanin jiki ke karɓa masa. To haka ake son ya kasance ‘yan uwa su kasance, ya zama abin da ya shafi ɗan uwanka musulmi ya shafe ka. To wannan ke nuni da cewa kenan bai halatta ka cutar da ɗan uwanka musulmi ba, domin in ka cutar da shi kaman ka cutar da kanka ne. Bai halatta ka zubar da jininsa ba, domin in ka zubar da jininsa kaman ka zubar da jininka ne. To Allah ta'ala yake tuna wa Yahudawa cewa an yi wannan alkawarin tsakaninsu da Allah, sashinsu ba zai riƙa yaƙan sashi ba, ballantana har ya kai ga kisan sashi. Sannan sashinsu ba zai fitar da sashi daga barin gidajensu ba, kuma suka tabbatar da wannan alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah, alhali suna masu shaida akan wannan. Za mu iya tuna cewa garin Madina gari ne wanda akwai Larabawa a cikinsa, akwai kuma Yahudawa. Dangin Larabawa su ne Al'ausu wal Khazraj, ƙabilan Ausu da ƙabilan Khazraju, wanda bayan manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina su ne suka koma ake ce ma al'ansar. Amma gabanin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙabilan Ausu da Khazraj sun kasance ba a ga maciji tsakaninsu, kullum yaƙi ake, ba a tsagaita wuta. Sun yi yaƙi da juna kamar yadda malaman tarihi suke ambatawa na shekara 120 zuwa 140 ba tsagaita wuta. Kaga kenan waɗanda suke a zamanin manzon Allah gadan yaƙin suka yi. Dan duk aka ce maka abu ya kai shekara 140, to duk wanda ka gan shi a ciki ana yi da shi bai san masomin ba, Ba da shi aka fara ba. Sun gado gaban ne ake ta gwabza yaƙi tsakaninsu da juna. To a garin Madina a daidai wannan lokaci kuma akwai Yahudawa, su kuma Yahudawa ƙabilu ne guda uku. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. To a ɗabi'a ta Larabawa lokacin jahiliya, idan ƙabila ta zo gari ba ta da ƙarfi sosai, to takan kalli wace ƙabila ce mai ƙarfi sai ta ƙawance da ita, domin idan an kawo mata hari ta ba ta kariya. Wannan dalilin ya sa Banu Qainuqa suka yi ƙawance da ƙabilan Khazraj, yayin da Banu Quraiza da Banu Nadir suka yi ƙawance da Ausu. Ina fata mun fahimta. Allah ta'ala ya alƙawari tsakaninsu kuma su Yahudawa cewa ba za su yaƙi juna ba. To kuma yanzu Ausu da Khazraj suna faɗa da juna. Banu Qainuqa sun yi ƙawance da Khazraj, da haka idan Khazraj za su fito yaƙi, za su fito da tawagan Yahudawa na Banu Qainuqa. Banu Quraiza da Banu Nadir sun yi ƙawance da Ausu, da haka idan Ausu za su fito yaƙi da ‘'yan uwansu Khazraju, za su fito da wani yanki na Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir. Kuma sai a zo a gwabza yaƙi, sai ya zama ba Yahude ɗan Banu Qainuqa zai iya kashe ba Yahude ɗan Banu Nadir ko Banu Quraiza, ko kuma shi ɗan Banu Nadir ko Banu Quraiza ya kashe ba Yahude ɗan Banu Qainuqa. Wannan alƙawarin da aka yi da su sai ya zama sun saba. Shine Allah ta'ala ce thumma antum ha'ula'i, sai gashi ku ɗinnan bayan an yi wancan alƙawarin da ku, taqtuluna anfusakum, sai gashi kuna kashe junanku. Dalilin mai ƙawance da suka yi da abokan faɗa da juna, kuma sai zama ƙawancen waɗannan sun je wannan ɓangare, waɗancan sun je wancan ɓangare. A ƙa'idan kuma wannan ƙawance ɗin, alliance da ake yi shine duk wanda ya kawo min farmaki ko zan fita yaƙi, za ka bani wani ɓangare na sojojinka. Wannan shi suke ce ma alliance a wancan lokacin, alhilfu kenan. To hakan yasa dole Yahudawan su shiga cikin tawagan yaƙin ɓangaren da suke ƙawance da su. To in an je fagen daga kuma sai ya zama fariƙain, wannan ɓangaren akwai Yahudawa, wannan ɓangaren akwai Yahudawa, sai su kashe kashe junansu. Kun ga sun saba da alkawarin da aka yi da su a farko. Allah ta'ala sai yake tuna musu, gashi yanzu kun zo taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wani ɓangare daga cikinku daga gidajensu, tazaharuna alaihim, kuna ba da taimako ga wasu a kansu. Domin su Ausu da Khazraj a wannan lokacin gabanin zuwa manzon Allah Madina masu bautan gumaka ne, mushrikai ne. Ina fata mun fahimta. Ba su riga sun karɓi musulunci ba, sana a ce suna ba wa musulunci gudunmawa ne. Ausu da Khazraj a lokacin masu bautan gumaka ne. Tazaharuna alaihim, kuna ba da taimako ga wasunku akan ƴan uwanku, bil ithmi, da zunubi, wal udwan, da zalunci da ƙetare iyaka. Wa in ya'tukum usara, amma da za su zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, tufaduhum ko tafduhum, sai ya zama kuna fansansu. Domin a cikin Attaura an umarce su da cewa kada su yaƙi juna, sannan da za su samu ‘yan uwansu an kama su a matsayin fursunonin yaƙi su fanshe su. Ina fata mun fahimta. To sai ya zamana da su ake yin yaƙin har a kai ga an kama wasu ‘yan uwansu a matsayin fursunonin yaƙi, sai su je sai su ɗauko wancan umarnin na cewa a fanso waɗanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, sai su yi aiki da shi. Ma'ana kenan waɗannan Yahudawa ‘yan uwansu da aka kama sai a je a fanso su su dawo cikin ‘yan uwansu Yahudawa. To sai zama Larabawa sai suke tambayar su, wannan wani irin tufka da warwara ne, ya za ku yaƙi mutane kuma bayan an kama su a matsayin fursunonin yaƙi kuma ku zo kuna fansan su? Suka ce muna fansan su ne saboda Allah ya umarce mu da fansan fursunonin yaƙi. Ce to tun farko me yasa kuka yaƙe su, tunda kun san in an yaƙe su akwai yiwuwar su zama fursunonin yaƙin? Suka ce to alƙawarin da aka yi da mu ne, ba mu son mu zama masu saba alƙawari. To shine Allah ta'ala sai yake ce musu afatu'minuna wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, ko dama tun farko an haramta muku ku fitar da su, an haramta muku ku yaƙe su. Afatu'minuna bi ba'd alkitab, yanzu ku kwa yi imani da wani ɓangare na littafi, wa takfuruna bi ba'd, Kuma ku kafirce wa wani ɓangare. Wani ɓangare suka yi imani da shi shine mai fansan fursunonin yaƙi a cikinsu, ‘yan uwansu wanda aka kama a matsayin fursunoni. Kun ga sun yi riko da wannan, amma sun kafirce da wani ɓangare, shine mai kada su kashe junansu. Sun fita yaƙi sun kashe ‘yan uwansu a fagen daga. Kun ga sun ɗauki wani ɓangare na saƙon Allah, sun bar wani ɓangare na saƙon Allah. Allah ta'ala ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. To duk wani daga cikin ku wanda ke aikata irin wannan ba shi da wani sakamako face wani irin wulakanci da tozarci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ran alƙiyama kuma za a mayar da su ya zuwa ga mafi tsananin azaba. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ta'ala yake tuna musu cewa Allah bai zanto mai gafala, mai rafkana daga barin abin da kuke aikatawa ba. Yan uwa, daga wannan aya za mu gane cewa ashe duk wani ƙawance, duk wani alaƙa da za a yi wanda zai kai ya zuwa ga warware alkawarin da muke da shi tsakaninmu da Allah a matsayinmu na bayan Allah haramun ne. Yana dacewa a zauna a tattauna tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba domin a samu yarjejeniya ta zaman tare, yarjejeniya ta zaman lafiya da juna, amma hakan kada ya bayu ya zuwa ga warware wani alkawari daga cikin alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai mushrikan Qurayshawa suka fahimci cewa lallai fa al'amarin nan zai wahala a mishi bugun tsaka, a mishi zuwa ɗaya. Ya saka to me zai hana a zo a haɗu wuri guda? Waddu law tudhinu fayudhinuna. Manzon Allah ya sassauto akan tauhidi, su ma su sassauto akan bautan gumaka, a zo a haɗu a tsakiya. Allah ta'ala ya ce masa, ya ce wa manzon Allah, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Babu compromise a addini. Duk abin da zai taɓa wani alkawari na Allah tsakaninka da shi a matsayinka na bawan Allah, a matsayinka na musulmi, ba a yadda saboda wai mudahana, tausasawa ga wanda ba musulmi ba, ka sauka da kan wannan layin, ba daidai ba ne. An yadda a zauna zama na amana, a zauna zama na fahimtar juna, kada a cutar da juna, kada a yaƙi juna, kada a musguna wa juna, amma tauhidi a riƙe shi. Allah shi kaɗai za a bauta mawa. Baya halasta saboda an yi zaman sulhu sai ka ce to ma bari mu je coci, wancan su ma bari su zo masallaci, ko ma bari mu bauta ma Allah uku yau, gobe sai ayi kaza. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu. Allah ta'ala ce lakum dinukum waliyadin. Kun ga waɗannan Yahudawa abin da suka yi kenan a wannan lokacin. Allah ta'ala ya musu wannan gargaɗin cewa duk wanda ya yi wannan sai Allah ya tozarta shi a duniya. A ran alkiyama kuma abin da yake jiran shi ya fi wannan girma. Azaba ce mafi raɗaɗi take jiran mutum a ran alkiyama. Kun ga ai waɗannan Yahudawan ƙawancensu da suwa waɗancan Larabawan ya sa suka yi compromising umarnin Allah da sharaɗin da suka yi da Allah cewa ba za su yaƙi juna ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Duk waɗanda suke warware alƙawarin Allah, to su ne waɗanda suka sayar da kawunansu ko suka sayar da rayuwa, suka sayi rayuwar duniya bil akhirah da lahira, suka ba da lahirar su aka ba su duniya kenan. Wanda duk zai yi kasuwanci ya ba da lahirarsa, ya yi compromising addininsa wanda shi ne zai samu tsira a gaban Allah a kansa, domin ya samu zamantakewa kawai ta jin daɗi tsakanin shi da mutane, to ya sai da lahira, ya sayi duniya. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce masu wannan ɗabi'an muddin suka mutu ba su tuba ba, fala yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sassauta musu azaba baran alkiyama, wala hum yunsarun, ba kuma za a taimake su ba, ba su da wanda zai ba su gudunmawa ko ya taimake su ko ya zama musu wanda zai tsaya musu a gaban Allah ran alkiyama. Ashe kenan duk abin da mutum yake kai, ya ƙoƙarin ya ga ya tuba gabanin ya koma zuwa ga Allah. Kai ƙoƙarin ka ka tuba gabanin ka koma zuwa ga Allah. Kullum ka roki Allah ta'ala ya baka ikon tuba gabanin mutuwa, ya sa ka cikin kuma mutanen kirki bayan mutuwa, ya tashe ka a cikin tawagan mutanen kirki a ran alkiyama. Domin duk wanda ya mutu bai tuba ba daga barin zunubai, to ba ruwan Allah da abin da ya aikata a duniya.
Bala man kasaba sayyi'atan ko bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda duk ya aikata munanan ayyuka kuma ya zanto zunubansa suka kewaye shi har ya koma ga Allah bai tuba ba, to masu wannan su ne ‘yan wuta, kuma in su shiga su dawoma a wutan jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon tuba. Sai Allah ya ce mene?
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah subhanahu wataala ce wala qad ataina Musa alkitaba, hakika mun bawa Annabi Musa littafi. Allah ya bawa Annabi Musa at-taura, amma mun karanta a baya kamar yadda Allah ya ambata mana cewa da suke yi sun riƙe at-taura, ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, juya shi suke su musanya shi ya bi son zuciyansu bayan sun fahimci abin da suke kai ba daidai ba ne ba. Wannan shine ɗabi'an da suka kasance suna kai a lokacin da Allah ta'ala ya aiko musu da Annabi Musa. To shine Allah ke tuna musu cewa mun bawa Annabi Musa littafi amma ba ku bi shi ba. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, muka biyo bayansa da wasu annabawa, annabi Yahaya, annabi Zakariya da sauran annabawa da suka biyo bayan Annabi Musa kafin zuwa annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda dukkaninsu sun zo sun jaddada risala ta Annabi Musa wanda Yahudawan suke kai a wannan lokaci. Ba su zo da sabuwar risala ba, sun jaddada abin da Annabi Musa yake kai ne. Amma su ma ɗin ba su bi su ba, sun saba musu kamar yadda suka saba wa Annabi Musa. Allah ta'ala sai ya aiko annabi Isa da wata risala da ta saba wa risalan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. A lokacin da muka aiko annabi Isa, tunda saƙon da ya zo da shi yana da bambanci da saƙon da Annabi Musa ya zo da shi da kuma saƙon da annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa suka zo da shi, to shi sai aka haɗa mishi da albayyinat, wasu bayyanannun hujjoji wanda za su tabbatar musu da cewa shi annabin Allah ne, tabbas daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Shine a wata aya Allah ta'ala yake cewa wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah, har zuwa ƙarshe. Zai sassaka mutum mutumi na tsuntsu ya busa mishi rai ya tashi. Wanda yake an haife shi makaho zai warkar da shi, wanda ya zama an haife shi gurgu zai tasar da shi saboda da tafiya. Abubuwa dai na ban mamaki wanda suke nuna cewa wannan yana da wata kima da wata daraja daga wurin Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko Annabi Musa. Allah ta'ala ya karfafe shi da wannan. Shine wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril. Amma duk da haka suka ƙi bin annabi Isa, suka yi watsi da risalarsa, hasali ma suka yi yunkurin kashe shi. Su a nasu lissafin ma sun kashe shi, amma Allah ta'ala yake cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, kawai an kamanta musu wani ne da shi suka ɗauka shi ne suka kashe shi. Ashe da suka zo da annabi Isa ya zo da risalan ba su ansa ba, kamar yadda ba su anshi na Annabi Musa ɗin yadda ya kamata ba. Allah ta'ala yake cewa afa kullama ja'akum rasulun, shin ku tsaurin idan ku ya kai ga matsayin da kullama ja'akum rasulun, duk lokacin da wani manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da abin da ranku baya so, istakbartum, sai girman kai ya kama ku. Fa fariqan kazzabatum, wani ɓangare ku ƙaryata su, kamar Annabi Musa din da Annabi Yusuf da makamantansu, da annabi Isa din sun ƙaryata su. Wa fariqan taqtulun, wasu kuma ku kashe su, kamar annabi Zakariya, annabi Yahaya, waɗanda aka kashe su akan risala da suka zo da ita daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala yana tuna musu irin tsaurin idanunsu da nuna cewa ba su cancanci wannan Burin da suke yi cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Duk wannan fa Allah yana ambata mana ne domin ya nuna mana mu ma mu bi hanyar da ta dace, kada mu yadda mu mu'amalanci Allah da burace-burace. Yahudawa waɗanda Allah ya musu tagomashi, ya fifita su da falala mabambanta akan sauran talikai, ba su bi Allah ba, suka biyo bayan wannan mu'amalan da burace-burace, Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah yana faɗa mana wannan ne fa domin kada mu bi hanyar su, kada mu kuskura mu kamanceceniya da su. Ashe kenan a matsayinka na bawan Allah, ana son kullun zuciyarka ta zama a shirye take da karɓan gaskiya, zuciyarka ta zama a shirye take da karɓan shiriya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zama zuciyarka ka rufe ta kamar yadda Yahuda suka yi. Manzon Allah ya ambata mana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. In dai imanin gaske kake nema, imanin da zai kai ka tudun mun tseren alkiyama, to wajibi ne zuciyarka take karyawa, take lankwasawa ta bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Idan baka yi wannan ba, Allah ta'ala ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlul kitab. Ba da burin ku ake shiga aljanna ba ku muminai, sannan ba da burin Ahlul kitabi ake samun aljanna ba ku waɗanda suke Ahlul kitabi. Da me ake samu? Man ya'mal su'an yujza bihi. Can gaba, wa man ya'mal min as-salihati, wanda yayi mummuna za a bashi sakamako, wanda ya aikata kyakkyawa za a bashi aljanna. Ashe aiki ake. Allah ta'ala yake cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, Allah zai ga wannan aikin ya saka muku. Allah zai ga wannan aikin ya duba niyyanka ya sakanta maka. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Baya duba sura, baya duba kalan mutum, yana duba zuciya da aiki ne. Idan zuciya ta dace da aikin dan Allah aka yi, sai Allah sai ya karɓa. Amma kakka zama mai son zuciyanka, a karanta maka saƙon Allah kai girman kai. Ɗabi'an Yahudawa ce, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Da an faɗa musu sai su girman kai. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithm. Mutum a ce mishi ka ji tsoron Allah, amma sai ya fara ganin shi a raina shi. To suka rasa gane Allah ne bai isa ba, ko ku saƙon Allah ne bai isa a faɗa masa ba. Shi yana kallon an raina shi, ni za a ce ma kaza, ni wani zai ma wa'azi, ni wani zai gaya ma kaza, yaushe aka haife shi, yaushe ya fara kaza. Wata rana a majalisin Umar dan Khattab, yana khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan karamar yarinya da shigo ya ce ya khalifatu rasulillah ko ya amiral mu'minin, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Sai ake kallon yarinya bata kyauta ba, irin ka wannan yarinya bata samu tarbiyyar kirki a gida ba. Kuma sai ke cewa idan ita kankanuwa ce, kalman kankanuwa ce? Idan ita yarinya ce, kalman ji tsoron Allah ɗin ƙarama ce? Annabin Allah fa, wanda idan kana neman samfur na tsoron Allah a wurin shi ake kwaikwayo, ko ba ka ba? Amma Allah ta'ala ce mishi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. To ni kuma awa, kai awa, da ba za a ce ma wani ka ji tsoron Allah ba. Ai girma ne a ce an faɗa ma irin abin da aka faɗa wa manzon Allah. Girma ne ai. Sai kai farin ciki, kai murna cewa an faɗa maka kwatankwacin saƙon da aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka aljanna ana samunta ne da attaqwa. Allah ta'ala da ya ambaci aljanna cewa iddat lil muttaqin, an tanaje ta ne don masu taqawa. To wajibi ne ashe mutum ya bi duk hanyoyin da zai bi domin ya samu taqawa, ko ya samu ya kai zuwa ga tudun mun tsira. Allah ya samu dace. Wa qalu qulubuna ghulf.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah ta'ala yake cewa wa qalu, Yahudawa sai suke cewa qulubuna ghulf, mu zukatan mu fa rufe suke rub, ba ma gane komai na abin da kake faɗi. Shine wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi. A wata aya tace mu zuciyar mu a rufe take. Malamai suke cewa abin da suke nufi shine wai su ma'abota ilimi ne, duk karatun da ba su gane ba to ba karatu ba ne.
Ina fata mun fahimta abin da suke nufi kenan, zuciyar mu rufe take, ta shaƙe take da ilimi. Inda abin da kake faɗi daidai ne, suna faɗa wa manzon Allah kenan, da mun fahimta. Tunda ba mu fahimta ba, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya ce ina, ba haka al'amarin yake ba. Bal la'anahumullahu bi kufrihim, Allah dai ya tsine musu albarka ne saboda kafircin su da butulcin su. Fa qalilan ma yu'minun, har ya kai ga 'yan kaɗan ne daga cikin su ke iya imani. Kaɗan ake samun su imani saboda me? Butulci da suka yi wa Allah bisa ni'iman da ya musu. Ashe idan Allah ta'ala ya maka ni'ima, yana son ya ga ka gode mishi a aikace. Ni'imar hankali da ya baka, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta rayuwa, yaga kana amfani da waɗannan ni'imomi wurin biyayya gare shi, wurin bibiyan menene zai samu maka da yaddansa. Kai ya zama Allah subhanahu wata'ala ya baka ni'ima ta lafiya, ka juyar da ita ya zuwa ga wani aiki na butulci, na sabawa Allah madaukakin sarki. In kai wannan, to za ka iya shiga cikin wancan abin da ya faru da Yahudawa, balla anahumullahu, Allah ya tsine musu albarka ya kuma rufe zuciyar nasu, kamar yadda Allah ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah rufi yayi a zuciyar saboda kafircin su da butulcin su wa ni'imomin Allah. To duk wanda ya zama yana da irin wannan ɗabi'an, Allah ta'ala zai mu'amalance shi da yanda ya mu'amalanci Yahudawa. Allah ya maka ni'ima, gode wa Allah bisa wannan ni'iman. Tuna cewa ganin daman Allah ne ya yi maka, ya baka ni'imar rayuwa. Tuna cewa daidai wannan lokacin da kake numfashi, wani yana cikin kabari. Ya baka ni'ima ta lafiya, tuna cewa wani bai san ma wake kan shi ba a daidai wannan lokacin. Ya baka ni'ima ta lokaci, tuna cewa wani na can yana fafutuka, ya kasa samun hutu tun safe har yanzu yana nan ya kasa samun hutu. Amma Allah ya baka ni'ima ta lokaci da zaka yi amfani da ita. Ya baka ni'ima ta gane me ya dace ka yi da kuma hawa kan tafarki, gode wa Allah. Kada ka kalli wani kai mai dariya, kada ka kalli wani ka mishi magana mara daɗi. Tuna cewa ganin daman Allah ne ya ɗora ka akan turba, ganin daman Allah ne ya kuma kauda wancan daga kan hanya. Yudhillu bihi man yasha'u wa yahdi bihi man yasha. Ganin daman Allah ne ya shirya da wanda ya ga dama. Dan haka a koda yaushe riƙa tuna ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ɗaya bayan ɗaya, kana kanka lissafi. Duk da cewa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan za a yi lissafin su ba za a iya ƙididdigewa ba. Ba ana nufin cewa ba za ka lissafa ba ne ba, ana nuna maka yawan ni'imomin suna da yawa ne. Saboda tunawa kanka ni'imomin da Allah ya maka shine zai sa zuciyarka ta risuna, ta karya ya zuwa ga biyayya ga Allah a duk lokacin da aka ce Allah ya ce a yi. Don ka gane cewa wanda ya maka wancan ni'iman ya isa ya ce a yi ɗin, wanda ya maka waɗancan ni'imomin ya isa ya ce bari kuma ka bari ɗin. Allah ya ba mu iko. Sai Allah ta'ala ya ce mene?
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Na'am. Na'am. Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da wani littafi daga wurin Allah ya zo gare su, shine Alqur'ani, su Yahudawa, wanda wannan Alqur'anin musaddiqun lima ma'ahum, mai gazgatawa ne ga abin da suke yake tare da su na Attaura. Qur'ani ya gazgata Attaura, domin a matsayinka na musulmi baka zama musulmi cikakke sai ka yi imani da Attaura, littafin Allah ne. Na haka Alƙur'ani yana mai gazgata abin da ke cikin Attaura, duk da cewa ya shafe hukuncinsa.
To a lokacin da Yahudawa wannan littafi ya zo musu daga Allah, wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, gabanin zuwan wannan littafi da ɗan saƙon da ya zo da littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, sun kasance yastaftihuna, suna neman buɗi da nasara, ala alladhina kafaru, akan kafirai, su ne mushrikai. Duk lokacin da aka samu rigima tsakanin Bayahude da wanda yake Balarabe bai bautan gunki, sai su riƙa ce musu, ai akwai annabin ƙarshen zamani na nan zuwa, kuma zamanin zuwan shi ya kusa, muna nan muna jiran shi. In kuna ganin kuna da ƙarfi a yanzu, kuna da sulta a kanmu, idan ya zo za mu haɗu da shi mu yaƙe ku, mu muku bugu ɗaya irin yadda aka yi ma'adawa da Samudawa. Suna yawan faɗa musu wannan, cewa annabi na nan zuwa, kuma wurin hijiran shi shine wannan gari. Amma falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka sani ya zo gare su, kafaru bihi, ya suka kafirce da shi. Abin da sun san gaskiya ne, ya suka kafirce da shi. Ma'ana sun sha faɗawa mushrikan Qurayshawa ko mushrikan Larabawa cewa annabin ƙarshen zamani na nan zuwa, kuma idan ya zo za mu haɗu da shi mu yaƙe ku. Amma su tunaninsu, yanda Annabi Musa da sauran annabawan da suka biyo bayansa da Annabi Isa dukansu ‘ya'yan Yaƙubu ne, ‘ya'yan Ishaku, ‘ya'yan Ibrahimu, sun ɗauka daga wani tsatson zai fito. Ina fata mun fahimta. Sun ɗauka daga tsatson Ishaku zai fito, ɓangaren su kenan na Yahudawa. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito daga tsatson Ismail alaihi salatu wassalam, wanda kuma shine ɓangaren Larabawa. To falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, lokacin da abin da suka sani ya zo gare su, sun gane shi ɗin ne, amma sai suka kafirta da shi. Allah ta'ala ya ce fala'natullahi 'alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata ga wanda suke wa Allah butulci bayan sun gane kuma su juya baya su kau da kai. Allah ta'ala ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da suka sayar da kawunansu da shi, an yakfuru bima anzalallahu, su kafirta da abin da Allah ya saukar, min fadlihi, na fadalansa, ala man yasha'u, ga wanda ya saukar, ga wanda ya ga dama. Mana suna masu hasada kenan, suna hasada akan wannan, shine bagyan, bisa zalunci da hasada. Dan me za a saukar da wannan risala, risala mafi daraja, mafi kima? Domin dukkanin annabawan da suka gabaci manzon Allah ana aika su ne ya zuwa ga mutanensu, ya zuwa ga jama'ansu kawai ake aika su. Manzon Allah ko na ƙarshen zamani shine aka yi alkawarin za a aika shi ya zuwa ga duniya baki ɗaya. To suna kallon cewa Larabawa dama tuni sun danne su, suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo su samu dama a kansu kuma su hau kansu. Mun fahimci abin? Amma da annabin ƙarshen zamanin ya tashi zuwa kuma sai ya fito a cikin Larabawa. Wannan sai ya sa suka ƙiyarda su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan ba su san cewa risalarsa ta gaskiya ba ce ba. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah, sun san annabin Allah ne, manzo ne na Allah na gaske, kamar yadda suka san cewa ‘'ya'yansu ‘'ya'yansu ne. Amma suka kau da kai. Allah ta'ala yake cewa to tur da abin da suka sayar da kawunansu da shi, a ce su kafirce da abin da Allah ya saukar don zalunci da hasada, domin Allah ya saukar da fadalansa ga wanda ya so a cikin bayansa. Faba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka komo da fushi akan fushi. Fushin farko shine ƙaryata wanda suka yi wa annabawan da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi Musa ma ba su bi shi yanda ya kamata ba, Annabi Isa sun ƙaryata shi. Ala gadabin, fushi na biyu kuma shine ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun san gaskiya ya zo da ita. Walil kafirina azabun muhin, kafirai ran alkiyama suna da azaba mai wulakantarwa, mai tozartarwa. Allah ya tsare mu. Karkashin wannan jama'a za mu ƙara fahimtar wani abu mai muhimmanci. Ashe a matsayinka na bawan Allah, a matsayinka na bawan Allah, ka yadda Allah shi ke komai. Ba wani abu da ke faruwa face da ilimin Allah, face kuma da yaddansa, da ganin damansa, da kuma yanda Allah ya kaddari ya faru kenan.
In Allah ya sahale ma wani ɗan uwanka wani abu wanda kai baka samu ba, kakka mai hasada, kakkai kyashi. Idan ka mai hasada, ka mai kyashi, yanzu kana faɗa da Allah ne, kana cewa Allah bai adalci ba ne, ko kana cewa Allah bai iya rabo ba, ko Allah bai kyauta ba kenan kake faɗi. A kai ce ko baka faɗi da fatan baki ba. Domin wa ya bashi? Allah ta'ala ya bashi wannan falalan. Tuna cewa in Allah ya mishi wannan tagomashi, akwai wasu abubuwan da kai ma Allah ya yi maka wanda bai mishi ba. Kakka raina ni'iman da Allah ta'ala ya maka. Raina ni'ima ke sa mutum ya ga cewa kamar shi yawa Allah laifi ne. So tari sai ka samu wani na kallon, to ni me nema Allah ne? Ya manta Allah ba shi ni'imar lafiya, ga wani can a asibiti sai dai a kwantar a tayar. Ya manta Allah ya ba shi ni'imar hankali, ga wani can a psychiatric aka rufe saboda bugun mutane yake. Ya manta Allah ya ba shi ni'imomi mabambanta, yana shakan numfashi da hancinsa da kansa, wani sai dai a zuƙo mishi a mayar masa. Amma yana kallon wani shi mai yi wa Allah. Maganan ma da ya faɗi na cewa mene ma Allah, kalman akwai wanda bai iya furta ta, bebe ne shi bai iya furtawa. Ya manta cewa wannan ni'ima ce da Allah ya mishi, ya fifita shi akan wasu. Shi yasa idan kana son ka gode wa Allah ko, kada ka riƙa kallon wanda ke sama da kai a ni'ima, riƙa kallon wanda ke ƙasa da kai. Wannan shawara ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga al'ummansa, domin shine yafi dacewa ga mutum kar ya raina ni'iman da Allah ta'ala ya masa. Dan duk wanda ke raina ni'imar Allah ba zai gode wa Allah ba. Duk wanda kuma bai gode wa Allah zai wa Allah butulci. Allah ta'ala kuma ya ce, la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku, wala in kafartum, in kun butulci gare ni, inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon gane ni'imomin Allah akan mu, ya kuma ba mu ikon gode masa da bin tafarkin sa madaidaici. Za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ba mu aran rayuwa zuwa gobe za mu tashi a gaba ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حوائج الدنيا.